Idan mijinki yana son cinki a kwance a ko da yaushe, ke dai kawai ki zama cikin shiri. Ki dinga ɗaga masa duk style ɗin da yake so yana ci. Shi cin gindi a kwance shine abubuwan da yana da daɗi saboda kowane ƙabila sun saba da irin shi, ko in ce duk duniya kowa ya saba da irin wannan cin gindin da za ka kwanta. Amma bayan cin gindi na kwance, kala-kalan cin gindi suna da daɗi kuma suna ba da kala. Kar ku raja'a a cewa lallai ku sai a kwance za ku ci gindi. Ba sai a kwance ba. A tsugunne ma za ku iya cin gindinku. Ka tsugunna ko ka kwanta ta tsugunna a kanka, ka zura burarka a ciki ta dinga tsalle a kai. Ko kuma ita ta kwanta kai ka tsugunna, ko kuma dukanku ku tsugunna. Kun san yadda ake cin gindi na kneel down? Irin kneel down ɗin da ake saku a makaranta. To ku yi shi ku gwada cin gindi a haka ku gani. Ku ji dukanku sai kun gigice. Idan ku samu kafet mai laushi, ki sanya ƙafafunki ki tsugunna, ki yi kneel down, shi ma ya yi ta baya ya zura gindinsa, burarsa cikin gindinki. Ki riƙe gado ko wani abu ko bango, ya dinga cinki, ya riƙe ɗan kwankwasonki nan. Idan kwankwasonki na da girma, in ma ƙarami ne oho, ya dai riƙe, ya dinga cinki a wannan kneel down ɗin. Ya Allahu. Sai dukanku gabaki ɗaya sai kun kusan fita daga cikin hayyacinku. Musamman dama kun yi wasa rayuwa, kun ji kawai dama juna kuke buƙata a lokacin kun yi wasa kun mammotso da kanku sha'awar juna. To fa a nan idan kuka yi wannan irin cin gindin, to za ku ji cewa ma lallai lallai akwai style kala-kala da ya kamata ku gwada. Cin gindi na kneel down yana da daɗi. Kai da kanka burarka musamman idan tana da ƙarfi, ba ta yi lagwalagwa da in ka fara bugawa za ta dinga fita daga cikin gindi ba. Idan gindinki ya yi tight, ba lallai in ya fara bugawa ba zai dinga sumɓulewa yana fita ba. Amma kuma wani lokacin ko da gindi yana da tight, bura na da girma, yanayin yadda kake bugawa ne ke fitar da shi. Wani in ya tashi bugawa sai dinga fita da ƙarfinsa yana komawa. Idan kana cin mace kana fitar da burarka kana komawa, za ka ji mata ciwo, za ka yaga ta da yawa. Duk yanda za ka yi, kar ka bari burarka ta dinga fita daga cikin gindinta kana mayarwa.